A'udhu billah, bismillah, assalatu wassalam ala rasulillah. Hausa Chemist TV ke muku barka da wannan lokaci. Ƙarshen matsafa da bokaye, wannan shine tsarin shiri da muka ɗauka muke gabatarwa. A yau insha Allah za mu tattauna akan asirin raba tsakanin mutane, wanda suke masa laƙabi da cewa sihiru tafriq da Larabci, ko kuma suna ce da shi asirin farragu. Sihiru tafriq shine wani asiri da ake domin raba tsakanin mutane. A ƙarƙashinsa za mu kawo abubuwa guda biyar kamar haka. Me ake nufi da shi? Ma'anarsa kenan. Nau'i nawa gare shi? Guda nawa ya rabu? Sannan na uku, ta yaya yake bujurowa a jikin mutum? Ya ake gane shi? Sannan ta yaya yake faruwa? Yaya ake aukuwa? Na biyar shine ta yaya za a magance shi? A biyo mu domin jin dukkanin waɗannan ɗaya bayan ɗaya. Ma'anarsa, sihir tafriq shine wani asiri da ake yi domin raba tsakanin mata da miji, ko miji da matarsa, tare da sanya ƙiyayya a tsakaninsu, ko raba tsakanin 'yan uwa, ko raba tsakanin uwa da ɗanta, ko uba da ɗansa, ko raba tsakanin abokai ko abokan aiki da sauransu. Na biyu, nau'e-nau'ensa, yaya yake nau'insa? Nau'insa, nau'e-nau'ensa, tunda ba nau'i ɗaya bane, nau'ika ne. Na farko, akwai wanda ake yi shi wannan ƙarƙashin wannan asiri ana yi domin raba tsakanin mutum da mahaifiyarsa. Na biyu shine wanda ake yi domin raba tsakanin mutum da mahaifinsa. Na uku shine wanda ake yi domin raba tsakanin mutum da 'yan uwansa. Na huɗu shine wanda ake yi domin raba tsakanin mutum da abokinsa, ko mace da ƙawarta, ko dai makamancin waɗannan. Na biyar shine wanda ake yi domin raba tsakanin mutum da abokin kasuwancinsa ko abokin aikinsa, ko abokan kasuwanci ko abokan aiki, duk ana yi domin a raba tsakaninsu idan mai an ga akwai haɗin kai a tsakaninsu. Allah ta'ala ya kiyashe mu. Na shida shine wanda ake yi domin raba tsakanin mutum da matarsa, ko mata da mijinta. Wannan shine yafi kowanne hatsari, sannan kuma yafi kowanne yaɗuwa a cikin al'umma. Galibi ana yin wannan asirai domin raba mutum da matarsa, ko a raba matar da mijinta, ko kuma mace ta yi da shi da wannan nau'in da nau'i na farko suna an biyin sakamakon ana raba mutum tsakanin shi da mahaifiyarsa ko da mahaifinsa. Allah ta'ala ya samu dace. A saurare mu a shirinmu na gaba, insha Allah za a ji ƙarshen yadda za ta kaya, kuma insha Allah za mu kawo har zuwa ƙarshensa. Muna godiya. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel tamu, ka daure ka danna mana subscribe, ta danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, sakamakon idan mun ɗora sabbin bidiyon mu ka ci gaba da gani. Salamu alaikum.